نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji tun daga aya ta 155 zuwa 156, abin da ya rage mana jin tafsirin su daga tafsirin Ibn Kathir. قال ابن كثير رحمه الله: قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في تفسير هذه الآية. ابن كثير يتي علي بن أبي طلحة يا كربو daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yana bayani game da tafsirin wannan aya, wato aya ta 155 a cikin suratul Araf. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. كان الله أمره أن يختار من قومه 70 رجلا. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya umarci Annabi Musa ya zaɓi namiji 70 cikin mutanen shi. Fakhtara 70 rajulan, sai ya zaɓi mutum 70. Fabaraza bihim liyad'u Allah, sai ya fita da su a inda Allah ya umarce shi domin su je su roki Allah. Fi ma da'u Allah, to cikin addu'a da suka yi, fakana fi ma da'u Allah qalu, cikin addu'ar da suka yi sai suka ce: Allahumma a'tina ma lam tu'ti ahadan qablana wala tu'tihi ahadun ba'dana. Sai suka ce: ya Allah, ka ba mu abin da baka ba wani daga cikin al'ummomin da suka gabata gabaninmu ba, kuma ya zama ba za ka ba wani cikin al'ummomin da suka gabata irin al'ummomin za su taho nan gaba ba, ba za ka ba su irin wannan abun ba. Ka ba mu abin da baka taba ba wata al'umma irin shi ba gabaninmu, bayanmu kuma ya zama baka ba wata al'umma irin shi ba. Ka sun ebo da zafi. Fakariha Allahu zalika min du'a'ihim, to sai Allah ya kyamaci wannan addu'a tasu, domin wannan addu'a ta ƙunshi kenan su fi al'ummar annabi. Al'ummar annabi ko ba wata al'umma ta fita, dan ba zai yiwu a ce an ba su abin da ba. Ko ayoyin da kake ji a cikin Qur'ani, Allah ya ce ya ba bani Isra'ila abin da bai ba wani daga cikin talikai ba. To talikan nasu ake nufi, halittarsu, mutanensu, ƙabilarsu, cikinsu ake nufi, ba wai cikin dukkanin halittun Allah ba. To da haka wannan addu'a ba ta yi ba. Fa akhadhatuhum rajafa, to sai tsawa ta kama su, aka yi masu tsawa suka halaka domin kuskuren su a cikin wannan addu'a. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce: rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi. To a lokacin ne abin Nabi Musa ya faɗi wannan magana da muka ji a jiya. Ya ce: ya Allah, da ka ga dama da ka halaka su gabanin haka da ma ni kaina. Wa qala Suddi: inna Allah amara Musa an ya'tiyahu fi unasin min bani Isra'il. As-Suddi kuma ya ce Allah ya umarci Annabi Musa ya zo mashi cikin mutane daga cikin bani Isra'ila, ya'tadhiruna ilaihi, wa'anda za su bashi hanzari, min ibadatul ijil, akan bautar dan maraki da ƴan uwansu suka yi. Wa wa'adahum maw'idan, Allah ya masu mahaɗa Inda za a haɗu. Fakhtara Musa qaumahu 70 rajulan ala ainihi. To sai Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 akan wannan wuri da Allah ya ce a haɗu. Thumma dhahaba bihim, sannan ya tafi da su, li ya'tadhiru, domin su ba Allah hanzarin abin da danginsu, ‘yan uwansu suka yi na bautar ɗan maraki. Falamma atau zalikal makan, da suka zo wannan wuri da Allah ya ce su je, ƙalu, sai suka ce bayan sun ji magana Allah, lan nu'mina laka ya Musa hatta nara Allah jaharatan. Suka ce ba za mu yi imani da kai ba ya kai Musa har sai mun ga Allah a bayyane kuru-kuru. Fa innaka qad kallamtahu, domin kai kai masa magana, mun ji ka masa magana, shi ma ya maka magana. Fa arinahu, to nuna mana shi mu gani sannan mu yadda. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu famatu, sai aka yi musu tsawa, tsawa ta kama su duk suka mutu. Faqama Musa yabki wa yad'u Allah. Annabi Musa ya tashi yana kuka yana roƙon Allah akan yayi haƙuri ya yafe masu, ya rayar da su domin ya mai da su inda ya ɗauko su. Ya ƙulu rab, yana cewa ya Ubangiji, ma za a ƙulu li bani Isra'il, me zan gaya bani Isra'ila? Na zaɓo shugabanninsu, mutanensu manya masu ibada a cikinsu, salihansu, managartansu, ya zo in koma ce masu sun mutu, me zan ce masu ya Allah? Idza laqituhum, ina haɗu da su, wa qad ahlakta khiyarahum, gashi ka halaka dukkanin zababbunsu, mafifitansu. Rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai, ai Allah da kaga dama da tun gabanin haka sai ka halaka su da ni kaina gaba ɗaya. To ina roƙon alfarma a yafe musu. To sannan Ibn Kathir ya kawo maganar Muhammad ibn Ishaq, malamin sira ɗin nan, inda shi kuma ya dogon bayani ta yadda aka yi wannan zaɓen na wa'annan mutane da umarnin da aka ba su na cewa su yi wanka, sannan su tuba ma Allah, su sa kayayyaki, sa tufafi masu kyau, su je domin ganawa da Ubangiji. To gashi nan Ibn Kathir ya kawo haka, wata ruwayar ma ya kawo, amma abin da muka ji jiya da yau ya gamsar, ba sai mun ƙara jin abubuwan da aka yi ba tun kafin a yi zaɓen, na cewa su yi tsalki, su yi wanka, su sa sababbin kaya, su tuba ma Allah, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wanda duka mun ɗan ishara kan shi a baya cewa an darje wajen zaɓen su, wanda ya gamsar. Ƙauluhu, cewar Allah Maɗaukakin sarki, in hiya illa fitnatuka, ai ibtila'uka wa ikhtibaruka wa imtihanuka. Wannan shine ma'anar in hiya illa fitnatuka. Wannan ba komai ba ne ya Ubangiji face jarabawar ka ce. Ibtila, imtihan, ikhtibar, duk ma'anar su ɗaya, jarabawa ce. قاله ابن عباس وسعيد بن جبير وأبو العالية والربيع بن أنس وغير واحد من علماء السلف والخلف. Haka Abdullah bin Abbas ya fassara in hiya illa fitnatuka, cewa wannan ba komai ba ne face jarabawa kace. Da Sa'id ibn Jubair da Abu Aliya da Ar-Rabi' ibn Anas da malamai da yawa daga cikin salaf da khalaf, da haka suka fassara wannan jumla in hiya illa fitnatuka, wato wannan ba komai ba ne face jarabawa kace. Wala ma'ana lahu ghairu zalika, kuma wannan kalma ko wannan jumla in hiya illa fitnatuka ba ta da ta fassara sai wannan, cewa wannan ba komai ba ne illa jarabawa kace, jarabawa ce kai. Ya ƙulu, wato yana cewa innal amru illa amruk, ba wani al'amari sai al'amarinka. Wa innal hukma illa lak, kuma hukunci naka ne ya Allah, kai ke hukunta abin da kaga dama, kai ke yin abin da kaga dama, ba wanda ya sai ce dan me. Fama shi ta kan abin da kake nufi shi ke kasancewa. Tudhillu man tasha wa tahdi man tasha, kana batar da wanda kaga dama, kana kuma shiryar da wanda kaga dama. Wala hadiya liman adlalta, ba mai shiryar da wanda ka batar. Wala mudilla liman hadaita, ba mai Batar da wanda ka shiryar. Wala mu'tiya lima mana'ta, ba mai ba da abin da ka hana. Wala mani'a lima a'taita, ba mai hana abin da ka bayar. Fal mulku kulluhu lak, mulki dukkan sanaka ne ya Allah. Wal hukmu kulluhu lak, hukunci dukkan sanaka ne, kai ke hukuncin da kaga dama. Lakal khalqu wal amru, kai ke da halitta taka ce kai kadai, kuma kai kadai kake da umarni ka ce ayi ko a bari. Ka ji fadancin da ya ma Allah, ya roki Allah, yana masa fadanci, yana tawassuli da sunayen Allah da ayyukan Allah. Qauluhu, cewar Allah, anta waliyuna, anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Cewar da ya Allah, kai ne majibincin al'amarinmu, ka gafarta mana, ka ji kanmu, kai ne fiye mai jin kai. Sai Ibn Kathir ya ce al-ghafru, abu da ce magafara, huwa sitru, shine a ruha maka asiri, wa tarkul mu'akhadhati bidhanb, kuma a ki kama ka da laifin da ka yi. To wannan shi ake ce ma gafara, a suturta ka, a hana kowa ya san me ka yi ba tare da an tona asirinka gaban mutane ba, sannan a yafe zunubinka, ba za a kama ka daga shi ba. To wannan shi ake ce ma gafara. War rahmatu idza qurinat ma'al ghafru yuradu biha alla yuqi'ahu fi mithlihi fil mustaqbal. Ita kuma rahama da zaran an gwama ta da gafara, to abin da ake nufi da ma'anarta shine Allah yuqi'ahu fi mithlihi, Allah ya katangance ka, ya tsare ka, kada ka sake yin laifin da ka yi a baya, fil mustaqbal, a can ba, a can gaba. To duk da kaga an hada gafara da rahama, to gafara tana nufin a suturce ka, a ruha asirinka, a kare ka, sannan kada a kama ka da laifin da ka yi. Jinƙai kuma yana nufin a tsare ka, kada ka sake maimaita laifin da ka yi a nan gaba. To da aka yi gwa masu anan, ya ce faghfir lana warhamna, ka gafarta mana sannan kuma kai muna jinƙai, wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen mai gafara. Ai la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai kai. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah. Ha huna الفصل الأول من الدعاء في دفع المحظور. To wannan ita ce addu'ar farko, wadda addu'ar farko tana nufin kariya, Allah ya kare mu daga abin da muka riga muka yi a baya. Wa hada li tahsil al maqsud. Amma kuma nan da yace waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah, kuma yana neman mu samu abin da kuma muke so. Duk da mun yi laifi, to muna roƙon ka yafe mana, ka gafarta mana. Matakin farko kenan, ka ji kanmu, ka hana mu sake maimaita wannan laifin. Abu na biyu, sannan kuma a lahira, a duniya da lahira, ka ba mu kyakkyawa. Kaga an shafe laifi, an katangance su daga sake yin irin shi, sannan kuma an ba su abin nema duniya da lahira. Wacce addu'a ta yi wannan girma? Babu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. So babu addu'a sama da ita. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad ya kawo wani asari. Wani ya zo wajen Anas dan Malik, ya ce Allah gafarta mala, ai muna addu'a. Sai Anas ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai mutum ya rena addu'at. Ya sake dawowa karo na biyu, Allah gafarta mala, muna addu'a. Anas ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mutumin da ya shiru bai ce komai ba, amma dai bai gamsu ba, ta dai kaɗan. Karo na uku ya sake dawowa, Allah gafarta mala, muna addu'a. Ya ce rabbana Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To nan mutumin kai sai ya kasa haƙuri, ya ce Allah gafarta mala, ina son fiye da wannan, wadda tafi wanda nake buƙata. Sai shi ba tafi wannan, ba wadda tafi wannan. Me yake nema fiye da Allah ya baka hasana a duniya, ya baka kyakkyawa a duniya? In ba an ce kyakkyawa, duk abin da zai zo cikin tunaninka da wanda ma tunaninka bai kamowa ya shiga ciki. Kaga hasana, kyakkyawan gida ya shiga, Kyakkyawar mata ta shiga, kyakkyawar abin hawa ya shiga, ci da sha da arziki da walwala da zaman lafiya duk sun shiga. Me yake nema sama da wannan? A lahira samun aljanna, aminci daga firgita da tashin hankalin gobe kiyama, kariya daga wuta, shiga aljanna. Akwai sama da wannan? Babu sama da wannan. To bayan Annabi Musa ya nemi gafarar zunubinsu, ya ce ya Allah ka gafarta mana, ka ji kanmu. Gafara tana nufin abin da muka yi can baya ka shafe shi, ka manta, ka shafe shi, ka yi kamar ba mu yi shi ba. Sannan ka ji kanmu, ka kare mu kada mu sake maimaita abin da muka yi a baya. Bayan ya faɗi wannan sai kuma ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati wa fil akhirah. Sai ya kuma roki kyakkyawa a duniya da lahira. Kaga rabbana atina kenan, ba sama da wannan. Ai aujib lana wa athbit lana fihi ma hasana. Ma'ana wannan, ya Allah ka tabbatar mana da kyakkyawan sakamako a cikin wannan rayuwa guda biyu, rayuwar duniya da ta lahira. Wa anabna ilaik, ya Allah mun mai da al'amarin mu zuwa gare ka, shine ko la ai aujib lana wa athbit lana fihi ma hasana. Ya Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira da duniya da lahira. Wa qad taqaddama tafsiru dhalika fi suratul baqara, kuma bayanin wannan ya gabata a cikin suratul baqara can wajen rabbana atina fid dunya. Ibn Kathir yayi bayani wanda mun ji shi tun lokacin da muke cikin surar. Inna hudna ilaik ay tubna wa raja'na wa anabna ilaik. Ya Allah mu mun tuba zuwa gare ka, wato mun dawo daga abin da muka yi. قاله ابن عباس وسعيد بن جبير ومجاهد وأبو العالية والضحاك وإبراهيم التيمي والسدي وقتادة وغير واحد. Duk wa'annan haka suka fasara aya huduna ilaik, wato mun dawo, mun mai da al'amarin mu zuwa gare ka. Wa huwa kadhalika lughatan, kuma ta harshen larabci wannan shine ma'ana. وقال ابن جرير حدثنا ابن وكيع حدثنا أبي عن شريح عن جابر عن عبد الله بن نجي عن علي رضي الله عنه قال إنما سميت اليهود لأنهم قالوا إنا هدنا إليك. علي بن أبي طالب ياتي أن سنيا ما يهوداوا سنن يهوداوا don sun faɗi wannan kalma inna huduna ilaik, kamar yadda muka ji a jiya. Sai dai isnadin wannan magana da rauni, domin Jabir ibn Abi Yazid al-Ju'fi da'ifun. Sai kuma aya ta biyu wadda muka ji jiya, qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lil ladina yattaqun wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Qala Ibn Kathir qala Allah ta'ala mujiban li Musa. Ibn Kathir ya ce ita kuma wannan aya ta 156 bayan Annabi Musa ya wannan addu'a da muka ji yanzu, to tashi ta ƙare, ya gama addu'arsa. Dama Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ya ku bayina ku roƙe ni in karɓa muku. To Annabi Musa ya roƙi Allah, to gashi Allah yana ba da ansar cewa ya karɓa. Fi qaulihi, a cikin cewar da Annabi Musa ya cikin addu'arsa, in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Sai Allah ya mai masa da ansa da cewa azabi usibu man asha, usibu bihi man asha, azabata ina yin ta ga wanda nake nufi, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmata kuma ta yalwaci komi. Fasa aktubuha lillazina yattaqu, da sannu zan rubuta ta ga waɗanda suke da takawa. Ai afa'alu ma asha, ina yin abin da na ga dama, wa ahkumu ma urid, ina hukunta abin da nake nufi. Waliyal hikmatu wal adlu fi kulli dhalika, kuma duk abin da nake yi ina da hikima cikin yin shi. Komai Allah ke yana yin shi akan hikima da kuma adalci. Subhanahu la ilaha illahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Qauluhu ta'ala, cewar Allah madaukakin sarki, wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwace komai. Ayatun azimatu shumul wal umum. Ibn Kathir ya ce wannan aya ce babba wadda ta hada komi, ta ƙunshi komi. Wato jinkan Allah ya haɗa kowa da komi. Babu wani abu da ke rayuwa cikin halittun Allah ba ƙarƙashin jinkan Allah ba, babu shi.
Qaulihi ikhbaran an hamalatil arsh, kamar dai yadda Allah ya ba da labari a wata aya game da mala'ikunsa da suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu annahum yaquluna, da mala'ikun da suke gefen al'arshi, da wanda suke ɗauke da al'arshi, da wanda suke gefen al'arshi, gaba ɗayansu suna addu'a suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, ka yalwaci komai da jin kanka da saninka. Rahama Allah ta yalwaci kowa da komi. Ilimin Allah ya yalwaci kowa da komi. Ba abin da Allah bai sani ba, ba abin da yake ɓoyuwa ga Allah fil ardi wala fis sama, sama da ƙasa ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. Ya san komi, ya san kowa, ya san kowa inda yake, ya san kuma buƙatar kowa, yana jin kowa, yana ganin kowa, yana sanin da halin kowa. Tsarki ya tabbata ga Allah. In ba Allah ba mai wannan sifa. To duk wanda ya bar Allah ya kuma ga wani ya yi hasara. Nemi komi wurin Allah. Ɗazu ɗazu da nake karantawa, wani ya zo wajen wani malami ya ce, Allah gafarta malam, da Allah ina roƙon arziki a kai ni wajen sarki domin ina da buƙata, ya biya min buƙatata. Sai ce masa, dan me kake neman buɗe maka ƙofar da take rufe? Dan me kake neman a buɗe maka ƙofar da take rufe? Ga ƙofar da take buɗe ba a rufe ta. Ta shi kai sallah nafila raka'a biyu ka gaya ma Allah buƙatarka, an gama. To Allah ya san kowa, ya san komai. Rahama ta jinƙan shi ya game kowa, ilimin shi ya game kowa, ya san kowa, ya san buƙatar kowa. Na ka kai ma Allah kukanka. قال الإمام أحمد: حدثنا عبد الصمد حدثنا أبي حدثنا الجريري عن عبد الله الجشمي حدثنا جندب وهو ابن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فأناخ راحلته. عبد الله جرير بن عبد الله البجلي ko Jundub bin Abdullah البجلي ya ce wani mutumin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗaure ya dabaibaye raƙumin shi. Thumma salla khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salla bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sallah ne yayi, yana zuwa lokacin sallah yayi, ya zo masallaci, ya sauka daga raƙumin shi, ya dabaibaye raƙumin, ya shigo masallaci, ya kabarta sallah, ya bi sallah. Falamma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ata rahilatahu, da manzo Allah ya gama sallah sai ya zo kan taguwarsa ya hau. Fa atlaqa, ko ya zo wajen taguwarsa, fa atlaqa iqalaha, ya kwance da baibiyarta. Thumma rakibaha, sannan ya hauta. Thumma nada, sannan ya daga murya yana addu'a yana cewa: Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tushrik fi rahmatina ahada. Ya daga murya ya ce, ya Allah, ka gafarta mani ni da Muhammadu kadai, kar ka haɗa mu da kowa. Allahu akbar. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: ataquluna hadha adallu am ba'iru? Manzo Allah ce, ina tambaye ku jama'a, wannan mutumin da shi da raƙumin shi wafi bacewa? Wato wafi rashin hankali? Da shi da raƙumin shi wafi rashin hankali? Alam tasma'u ma qala? Ba ku ji abin da ya ce ba? Qalu bala, suka ce mun ji ya Rasulullah. Qala laqad hadarta rahmatan wasi'a. Manzo Allah ya ce, haba kai ko ka tauye abin da yake da faɗi. Rahama Allah ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfinka. Rahama Allah ta yalwaci kowa. Inna Allah azza wa jal, domin lalle Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqa mi'ata rahma, Allah ya halicci rahama 100. Fa anzala rahmatan wahidatan, sai ya sauka da rahama guda cikin 100 ɗin, ya bar 99 a wajen shi. To da wannan guda ɗin ya ta'atafu biha al-khalqu, duk abin da yake gani na jinƙai da muke yi, na tausayi da muke yi, to daga wannan rahama guda ce. Mu nawa ne a duniya? Jiya da yau halittar Allah nawa ce? Allah ɗaya san iyakacinta. Ta duk jinƙan da ke gudana yake faruwa a cikinmu daga wannan rahama guda ce. In ku alƙiyama ta tsaya, sai Allah ya sauka da dukan. Daga insha Allah za mu shiga cikin jinƙan Allah in Allah yadda.
Ba za mu yanke ƙauna ba insha Allah. Ƙwarai, in dai a duniya guda ta yalwaci kowa, da mu da dabbobi da kwari da tsuntsaye da kowa da komai, da rahama guda muke jinkai, to gobe a ce a kiyama Allah duk ya mai da ɗarin gare shi, ayin Allah da wanda 99 ya haɗa ɗarin gaba ɗai. Ƙwarai. To kaga ai wanda ya halaka sai wanda ya halaka da kanshi. Ƙwarai. Ya ta'atafu biha alkhalqu jinnuha wa insuha wa baha'imuha. Rahaman nan guda da ita ce bayi suke jikan, suke tausayin junansu, mutane da aljannu da dabbobi. Wa akhara indahu 99 rahmatan, a wajen shi ya bar 99. Ataquluna huwa adallu am ba'iru? Shin wannan mutumin da shi da raƙumin shi ya fi bata, da shi da raƙumin shi ya fi rashin hankali? Ka ce Allah ya ji kanka da Muhammadu kadai. Wanda irin wannan ma ya taɓa faruwa. Wata rana wani balarabe ya zo ya fitsari cikin masallaci, ana cikin masallaci ana karatu, sai dan matsu, kuma bai so maganar da annabi ke ta kucce mashi, sai dan dubi dan wani gefe cikin masallaci ya je zukunna ya fitsari. Sabai suna ganin haka, kai kai kai, annabi ce a ƙyale shi, ƙyale shi. Da ya gama fitsari ya zo, annabi ya ce masa ai masallaci an gina shi don sallah da karatun Qur'ani da ambaton Allah, yin kazanta a masallaci bai kamata ba. To sai ya auna abin da sahabbai suka yi mai na tsawa da wannan magana ta ruwan sanyi da annabi ya mashi, sai ga annabi ya fi tausayi. Shi ma na sai ya ce ya Allah ka gafarta mani ni da Muhammadu, ka haɗa mu da kowa. Kamar dai wannan shi ma wannan hadisi sahihi ne. To ga sunan irin waɗannan hadisai Ibn Kathir ya kawo, na zaɓin karanta maka guda kaɗai a cikinsu. Wa qawlu, da kuma cewar Allah, fasa aktubuha lil ladina yattaqu, da sannu zan rubuta wannan jinƙan ga waɗanda suke da tsoron Allah. Al'aya ya'ani fasa ujibu husula rahmati min minnatan minni wa ihsana ilaihim, zan ba da jinƙaina da rahamata ga wasu bayina masu jin tsoro na saboda baiwata da jinƙaina gare su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya ɗora ma kansa, ya rubuta ma kansa yin jinƙai. Yin jinƙai ga Allah dole ne, kuma Allah ne ya ɗora ma kansa, ba wani ne ya ɗora masa ba, shi ya ɗora ma kansa yin jinƙai ga bayi. Qauluhu lil ladina yattaqu, ce wanda yayi ga waɗanda suke jin tsoron Allah, Allah ya rubuta ma kansa ya masu jinƙai. Ai sa'aj'aluha lil muttasifina bi hadhihi sifat, masu wannan sifa din almuttaquna, zan rubuta masu jinƙaina, zan ji kansu. Su wane ne? Malam ya ce wahum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne al'ummar annabi Muhammadu. Alladhina yattaquna, waɗanda suke tsare, suke kiyaye ai ashirka wal azaima min adh-dhunub, waɗanda suke kiyaye yin zunubi, yin shirka da manya-manyan zunubai. To al'ummar annabi wadda ta kare kanta daga shirka da yin manya-manyan kaba'irori, su Allah ya rubuta ma kanshi zai ji kansu da wannan rahama tashi. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. To sannan Allah ya ce wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Bayan takawa, guje ma shirka, guje ma manya-manyan kaba'irori, sai kaga wannan kyautatawa ce ga Ubangiji. To bayan faɗi kyautata ga Ubangiji, sai faɗi kuma kyautatawa su ga bayinsa. Sai ya ce wa yu'tuna zakata, suna kuma ba da zakka. Domin ba da zakka kyautatawa ce ga bayi. Ƙila zakatun nufus, an ce abin da ake nufi da zakka a nan zakkar rai, irin wadda Allah ke cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To zakkar rai tsalkake ta daga dukkan cututtukanta. An ce wannan shine ma'anar zakka. Wakila zakatul amwal, an kuma ce zakar dukiya ce, wanda wannan yafi dacewa, zakar dukiya ce. Wa ya hatamilu an yakuna an takuna ammatul lahuma, kuma zai iya yiwuwa aya ta ƙunshi abubuwan guda biyu, zakar rai da zakar dukiya, wanda wannan yafi gamewa. Fa innal ayata makkiyya, domin ita wannan aya yan Makka ce. A Makka ko ba fara ba da zakka ba, ko da Allah ya ce wa wailu lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum anil akhirati hum kafirun, ita ma yan Makka ce.
Amma ba zakkar dukiya take nufi ba, tana nufin zakkar nafs, wadda Allah ya ce kad aflaha man zakkaha. To amma ita wannan tana ɗaukar biyu ɗin, domin ita wannan madaniya ce. Wallazina hum bi ayatina yu'minu, kalma wallazina hum bi ayatina yu'minu cikon siffofin wa'annan ne, wa'annan mutanen da Allah ya ce zai marhama. Su ne wa'anda suke yin imani da ayoyinmu, ai yusaddiquna, wato suna gazgatawa. To wannan shine abin da muka ji a jiya, ga kuma tafsirin daga Ibn Kathir a yau. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, su wa'annan masu takawa wa'anda Allah ya siffanta da siffofin da muka ji a baya, su ne wanda suke bin ar-rasula, manzo, annabiya, annabi, al-ummi, wanda yake al-ummi, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, wanda suke samun sunan shi rubuce a cikin at-taura da injila. Ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, yana umarnin su da kyakkyawa, yana kuma hana su daga mummuna. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗa. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu munana. Wa yad'u anhum israhum, yana kuma sariyar masu da nauyinsu, wato yana kauda masu da nauyin da ke tare da su. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kukumma da suka kasance a kansu. Fallazina amanu bihi, wa'inda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'u Nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, shine alqur'ani. Ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wa'anda suka rabbanta. Allahu akbar. Ana magana akan Bani Isra'ila, ana ba mu kissar Annabi Musa da mutanen shi. Har yanzu kissar bata kare ba. To ana cikin kissar sai kuma aka biyo da ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan zai nuna maka ashe imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba akan al'ummarsa kaɗai yake ba. Imani da shi, yadda da cewa shi manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, wannan wajibi ne akan duk al'ummomin da suka gabata. Jiya da yau duk wata al'umma wadda bata yadda da Annabi Muhammadu manzan Allah ba ne, ko ta yadda da annabin ta annabin Allah ne, wannan al'umma kafira ce. Sai ta gwama imaninta da manzanta tare da imaninta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzan Allah ya kai ga duk annabawa kaf sai da Allah ya riƙe alƙawalinsu in sun haɗu da shi a zamaninsu su yi imani da shi. Wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Manzon Allah kenan ya kai ga wannan matsayi. Duk annabawan Allah kaf, tun daga Annabi Nuh, kafin Annabi Nuh, tun daga Adam har Annabi Nuh, har sauran annabawa da suka biyo bayan su, gaba ɗayansu Allah ya karɓi alƙawalinsu. In manzon Allah Annabi Muhammadu ar-rasulun nabiyul ummi ya zo maku kuna da rai, in an dace Allah ya aiko shi ya tarar da ku a zamaninku, a garuruwanku, a wurarenku, la tu'minun bihi, kun yadda za ku yi imani da shi? Eh, mun yadda ya Allah. Za ku taimake shi? Mun yadda ya Allah. La tu'minun bihi wa la tansurunna.
Kun yadda? Mun yadda. Kun amince? Mun amince. To ku shaida, ni ma na shaida. To ana so a nuna maka duk al'ummomin da suka gabata, annabawansu sun ba su labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun gaya masu yana nan tahi, kuma in ya zo a yi iman da shi, a yadda da shi. Shi yasa Annabi Isa, wanda yana cikin annabawan ƙarshe ko shine annabin ƙarshe, da ya zo wajen Bani Isra'ila, abin da Allah ya ce, ya ce masa: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sannan me? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Duk da an jagula Bible, an baddala shi, an gayyara shi, amma har yanzu wannan magana tana ciki. Annabi Isa ya ce ma Bani Isra'ila, ni manzo Allah ne zuwa gare ku, wanda ke gaskata abin da ya gabace shi na Attaura da Injila ko na Attaura. Sannan ina maku bishara da zuwan Annabi Muhammadu, ina maku bishara da zuwan Annabi Muhammadu mai suna Ahmad. Dama Annabi ya ce ina da sunaye guda biyar: sunana Ahmad ko Muhammad, Ahmad, sannan Almahi, sannan Alhashir, sannan Al'aqib. Wa'annan su ne sunayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka ya ce ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad, ɗaya daga cikin sunan Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma a yau, saboda lalacewar wasu musulmi, saboda kwaɗayin wasu malamai, su dawo suna neman su haɗa addinin Annabi Muhammadu da addinin da aka canza, aka baddala, aka gayyara. Malami ya fito ba tsoron Allah ya ce wai Musulunci da Kiristanci duk abu ɗaya ne. Ina tsoron Allah? Ina imani? Ina gaskata manzan Allah? Ina girman manzan Allah? Ina cewar Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi? Wannan fa addini na Annabi Muhammadu, Allah ya ce dinul haqqi, addinin gaskiya ne. Addinin Kirista, Yahudawa, Allah ya ce addini ne ɓatacce, wala yadinuna dinal haqqi, ba su addinin daidai. Ka haɗa addinin daidai na gaskiya da addinin ƙarya na ɓata, ka ce duka ɗaya ne? Ina hankalinku, ina wayanku? Me kuke nema a duniyar nan? Har wani ya fito a Abuja yana limanci a rukunin gidajen 'yan majalisa, ya fito yana ce mutane wai shi ne ya fi kowa kyakkyawan wa'azi a Najeriya, shi ne wanda har Kiristoci suna yaba mashi akan wa'azin shi. A sha, eh wallahi a sha, har Kiristoci suna yaba mashi. Ya zo yana cewa wai a bar maganar abin da a dinga yin magana, a dinga yin magana abin da bai da addini, a bar magana addini, a daina magana addini, a yi maganar abubuwan da ba su da addini. Masu wa'azi su mai da hankali game da polio, game da zazzaɓin cizon sauro, amma abubuwan addini a daina magana a kansu. Kuma yana ƙoƙarin ya nuna mutane duka ɗaya suke a wajen Allah. Ka ji wannan ƙarya. Ya ja ayar da Allah ke cewa wala kad karramna bani adama, sai ce wannan aya ta nuna duk ɗan adam yana da girma a wurin Allah, ba wanda ya fi kowa. Wallahi tallahi ƙarya ce. Ƙur'ani da ya ce wala kad karramna bani adama, ba dukkan ɗan adam yake nufi na da karamci ba. Domin wannan aya, wata aya ta fasara ta. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safili, daidai da wala qad karramna bani adam, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, duk ma'anar su ɗaya. Ta amma a nan sai ya faɗi karamcin na wane ne, bayan ya ce thumma radadnahu asfala safili, sai faɗi karamcin na wane ne, sai ce illal ladhina amanu, illal ladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Musulmi kenan. Da ka cewa dan adam duk mai girma ne, a'a, dan adam mai girma, mai karamci, mai matsayi, mai girma a wurin Allah shine mumini, musulmi. Ba kowa da kowa ba ne. Dan adam kafiri bai da girma, bai da kima a wajen Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce da kafiri matsayinsa ko girmansa ko nauyinsa ya kai nauyin fiffiken sauro a wurin Allah, ko duniyar nan kai da ta kai matsayin nauyin fiffiken sauro, da kahiri bai sha ruwa ba a duniya. Duniyar dan ba komai bace a wurin Allah, duniyar walakantatta ce a wurin Allah. Shi yasa kafiri zai iya hawa sama, ya hau jirgin sama, Ya yi bene, ya hau babbar mota, ya auri manyan mata, ya samu 'ya'ya, ya dinga yin kasuwanci, yana walwala a duniya, saboda duniya ba komai bace a wajen Allah. Da ta kai kimar nauyin fiffiken sauro a wajensa, da kahiri bai sha ruwa ba. A shiga kahiri bai da karamci a wurin Allah, bai da karamci. To karanta Qur'ani irin ko fasara Qur'ani irin fasara 'yan Kala Kato shi ke kawo wannan. Suna karanta Qur'ani ba tare da sun kawo littafi gabansu ba, sai su fasara da kwakwalansu da son zuciyarsu. Shi yasa yin tafsiri ba littafi a gaba ba kwarewa bace, ba burgewa bace, alfahari ne da mugunta. Kwarai, kana alfahari ka gwada mutane kai mahaddaci ne. Na biyu, ka yi mugunta ga masu sauraron ka. Amma da ko littafi, ja baki karanta, masu biyarka suna bi suna gani, sai su masu iya. Amma ka masu alfahari. Na biyu, ka masu mugunta, ba ka koya masu za su koya ba, ba ka nuna masu za su koya ba. To wannan mutum shine Nura Khalid, wanda ya ebota da zahi kwanakin baya, ya zo yana kira 'yan Najeriya cewa kada a yi zaɓe matuƙar ba a inganta tsaro a Najeriya ba. Na ce Allah sarki, bai san matsalar tsaro ba daga shugabanni take ba. Taɓarɓarewar tsaro zunuban bayi gaba ɗai, shugabanninsu da talakawansu. Wannan taɓarɓarewar, wannan saɓar shi ke kawo taɓarɓarewar tsaro. Da mu da shugabannin duk laifinmu ne. Mu gyara, mu koma mu Allah, shi kenan sai Allah inganta mana tsaro. Amma ka ce in dai ba inganta tsaro ba, zaɓen 2023 wai kada talaka ya yi. To wannan ya ja hankalin 'yan kwamitin masallaci suka dakatar da shi. Na ce kash, ainihin shi ne da ya daɗe yana yi ya fi wannan muni, don wannan yana taɓa Najeriya ne da 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya. Wancan laifin Allah yake taɓawa, manzan Allah yake taɓawa, musulunci yake taɓawa, musulmi yake taɓawa. Yana neman ya daidaita addini ɓatacce da addini ingantacce tabbatacce. Yana neman ya ƙaryata Allah da manzan Allah. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Za mu daidaita musulmi da kafiri? Allah ce bai yiwuwa haka nan. Am naj'alul ladina amilu sayyi'at am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati kal mujrimina kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Za mu sa musulmi zama daidai da kafiri? Ka zo kana gwada mutane wai musulmi da kirista duk abu guda ne. Kiristocin nan ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Kai ka yarda da Annabi Isa cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, bawan Allah ne, kalmar Allah ce da Allah ya yi lokacin halitta sai ce masa ya zama, ya zama. Ruhi ne da cikin rayukan da Allah ya halitta. Ka yi imani da wannan, ka yarda da Allah, ka yarda da cewa shi bawan Allah ne, manzan Allah ne. Amma duk Kirista na Najeriya da na duniya kaf ba su yarda da Annabi Muhammadu ba a matsayin manzan Allah, bawan Allah, manzan Allah, ba su yarda ba. Kuma yanzu kana gida da wayannan mutane bayan manzan Allah ya ce wallazi nafsi biyadi wallazi ba'athani bil haqq la yasma'u bi rajulun min hadhihi al umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lam yu'min billadhi ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Manzo Allah ce na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, ba wani mutum ba yahude ne ko kirista ne da zai ji Allah ya aiko ni bai imani da abin da zo da shi ba face ya zama dan wuta. To yan wuta kake ba kariya? Yan wuta kake kira zuwa ga haɗe da su? Yan wuta kake kira zuwa ga ayi addinin irin addinin su? Yan wuta kake cewa a je coci inda suke aikin zuwa wuta, a je a taya su yin aikin zuwa wuta? Kuma so nawa aka ganka coci? So nawa aka ganka coci kai? Kuma ka zo masallacin musulmi kana girmama kiristoci. Wace coci ce take girmama manzan Allah? Gaya mani wace coci ce ta fito shugabanta ya fito, pastor ya fito yana girmama manzan Allah, yana cewa tabbas annabi Muhammadu manzan Allah ne, tabbas dole ne mu bi shi, in ba mu bi shi ba mu yan wuta ne. Wa ta faɗi wannan cikin kiristoci? To gashi Allah ya faɗi masu jin tsoronsa sai ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, su ne waɗanda suke bin manzo annabi. Kun ji wannan da kyau? Da ya ce manzo annabi bai shiru ba, sai ce al'ummi, wanda yake al'ummi. Dan da Allah bai zo da wannan kalma ba ta al'ummi, da an ɗauki Annabi Musa ne, da Annabi Musa rasulun nabiyun ne. To amma dan ya nuna masu ba fa Annabi Musa ke nufi ba, duk da ana magana akan mabiya Annabi Musa, sai aka zo masu da babban wanda ake bi.
Wanda ya fi Annabi Musa shi ne Annabi Muhammadu. To dan a gane kuma shi ake nufi, sai ya ce ar-rasulan nabiyyal ummi, manzo annabi, sai ya ce al'ummi, dan a gane, dan ba mai wannan sifa duk cikin annabawa. Duk annabawan Allah kaf ba wanda aka siffanta da cewa ummiyun ne sai annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To dan a gane shi ake nufi, shi yasa Allah ya zo da cewa al'ummi, wanda kalmar ummi tana ɗaukar ɗayan ma'anoni guda biyu. Ma'anarta ta farko, allazi la yaktubu, wanda baya rubutu, wanda baya rubutu. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilu. Baka taba karatu ba, baka taba rubutu ba. Dan da ka taba karatu ko ka taba rubutu, da sun ce kago Qur'anin kai. To don Allah ya gwadi Qur'anin nan daga Allah yake, sai ya ba da shi ga wanda bai iya karatun ba, bai iya rubutun ba, can baya bai taba yi ba, balle a ce shi ya kago. To wani ita ma'anar al'ummi ta farko. Ma'ana ta biyu, allazi fi ummil qura, wanda aka haife shi a Ummul qura, litunzira Ummul qura wa man haulaha. Makka kenan. Annabi kuma dan Makka ne, haihuwar Makka ne. To ɗayan ma'anonin nan guda biyu, duk da ɗaya ta fi shahara cewa wanda baya rubutu, kuma ita ce daidai. Sannan Allah ya faɗi siffar shi, sunan shi, siffofin shi, ayyukan shi, duk gaba ɗaya suna nan a cikin Attaura da Injila. Da haka duk ba Yahude ya san wane ne Annabi Muhammadu, wallahi sai dai ya kangare. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Kiristoci kuma duka sun san Annabi Muhammadu. Inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Naka ba Yahude, Kirista, duk ya ɗauko littafin sai ya karanta, sai ya ga sunan Annabi Muhammadu, sai ya ga umarnin bin Annabi Muhammadu da iman da Annabi Muhammadu. Da haka Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban, wanda suke samun sunan shi da sifofin shi a rubuce, indahum, a wurin su, fit tawrati wal injil, a cikin Attaura da Injila. Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umarnin su da ma'rufi, wa yanhahum anil munkar, yana kuma hana su daga munkari. Duk abin da kyakkyawa Annabi ya umarni da shi, duk abin da an mummuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan shi. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana kuma halatta musu daɗaɗa. In ka duba tafsirin Ibn Jarir, Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, zaka ga fassarorin da ya ma daɗaɗa. To duk abin da aka faɗa game da ma'anar daɗaɗa ya shiga cikin wannan kalma. Duk abin da yake mai daɗi na halal ya shiga cikin abin da manzo Allah ke halattawa. Haka wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, shi ma al-khaba'ith in ka duba cikin tafsir Ibn Jarir, Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, za ga yadda ya harhaɗa fassarar da malamai suka yi wa al-khaba'ith. To duk abin da ya faɗa sun shiga cikin al-khaba'ith, don duk abin mai muni ga rayuwa ko mai muni ga rai ko mai muni ga jiki ko mai muni ga lafiya, yake yana illanta lafiya, duk sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin shi. Wa yadau anhum israhum, sannan alƙawallan da aka ɗora masu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarye masu da su, ya sauƙaƙa masu da su. Ko abubuwa masu tsanani masu nauyi da aka ɗora masu, duk Annabi ya sarayar da su, ya kau da su. Can da sun yi sadaka, wuta ke saukowa ta canye, Annabi ya zo da kau da wannan. Da an mutum najasa ta samu tufafinsa, ba wankewa zai yi ba, almakashi zai ɗauko ya yanke wurin da najasa ta taɓa, duk Annabi ya kau da wannan. Wal aghlal allati kanat alaihim, haka al aghlal, ƙoƙumma, nauyi, tsanani, duk Annabi ya kau da shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'ithtu bil hanifiyati samha, an aiko da addini mai sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah na nufe ku da sauƙi, bai nufe ku da tsanani. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa kunci a cikin addini ba. To duk wani kunci, duk wani tsanani da ke cikin addinin su, da addinin Musulunci ya zo sai ya kau da shi. To haka Annabi yake, haka bayanin shi yake a cikin Attaura da Injila. Fallazina amanu bihi, wa'inda suka yi imani da shi, dukkanin al'ummomi kaf, ba al'umma shi kadai ba, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimake shi. Ka duba littattafan da malamai suka rubuta game da haƙoƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka san yadda ake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san yadda ake taimakon addininsa, ake taimakon sunnarsa, ake taimakon abin da ya taho da shi. Wattaba'u nuran ladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka sauka tare da shi, shine alqur'ani, wanda wurare da yawa Allah ya siffanta alqur'ani da haske. To suka bi wannan alqur'ani, suka bar attaura, suka bar injila, suka zo suka yi imani da wannan manzo mai tsira da amincin Allah. To wayannan ula'ika humul muflihu, wayannan su ne rabbantattu, masu rabbanta a duniya da lahira. Imamu Sa'adi rahimahullah da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce ku dubi girmamawar Allah ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku dubi yadda Allah ya girmama annabinsa Annabi Muhammad, shugaban annabawa, limamin annabawa, cikamakin annaba da manzanni. Dan kada ma haɗa shi da wani annabin, sai Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya. Bai tsaya nan ba, dan da Allah ya tsaya ne ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya, yayi shiru, da ba wanda ake nufi sai Annabi Musa, tunda cikin kissa Annabi Musa ake. Amma dan Allah ya nuna yanzu an dakatar da kissa Annabi Musa, duk za a ci gaba nan gaba, yanzu an shigo da Muhammadu, an shigo da kissar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummi. To kalmar ummi dan ta bambanta shi da sauran, a gano shi din ne ake nufi. Da haka ya ce wasiyaqu fi ahwali bani Isra'il, siyakin wa'annan ayoyi tun daga aya ta 103 har zuwa 150 da wani abu, duk ana ta bayani ne akan Annabi Musa da mutanen shi. Da haka mala ya ce wasiyaqu fi ahwali bani Isra'il, kissar ta an koro ta ana ta bayani akan bani Isra'ila da annabinsu Annabi Musa da Annabi Haruna. Wa innal imana bin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shartun fi dukhulihim fil iman. To domin Allah ya nuna cewa imani da Annabi Muhammadu, cewa manzon Allah ne, annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, yana shiga kuma sharaɗi ne na imaninsu. Imaninsu da Annabi Musa ba zai isa ba, sai sun haɗa da iman da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan imaninsu zai cika, zai inganta. Sannan ma ya ci gaba da cewa wa man lam yu'min bihi, duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, fa ulaika humul khasiruna, wa inna su ne masu hasara. Daidai da cewa Allah inna dina inda Allah, inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka Kirista na cikin hasara, ba Yahudi na cikin hasara, duk wani mai wani addini wanda ba musulunci ba yana cikin hasara. To a ce kuma irin waɗannan mutane hasararru, wani zai zo musulmi, Allah ya taimake ka ya baka jama'a suna sauraron ka, Allah ya ni'imta ka da murya da fasaha, Allah ya karrama ka da halitta, ya baka karatu gwargwadon abin da kake buƙata, gwargwadon abin da ka karanta, gwargwadon abin da ka sani, ya baka sauraron jama'a wanda ikonsa ne. Akwai wani annabi wanda duk mutanensa kan ba wanda ya bi shi, cikinsu akwai Annabi Lut. Annabi Lut ba wanda ya bi shi, ba wanda ya bi Annabi Lut banda ɗiyan shi 'yan mata guda uku, duk mutanen shi kaf ba su yi imani da shi ba. Annabi Lut bai da hikima ne? Annabi Lut bai iya wa'azi ba? Annabi Lut bai da ilimi ne? Amma ba wanda ya bi shi, ba wanda ya bi shi. Da haka Allah ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Duk garin ba musulmi, duk garin Annabi Lut ba musulmi. Allah bai sa suka yarda da shi ba, ya Allah ya tura shi wajen mutane fasikai, fajirai, 'yan ta'adda, ga zoma maza, ga rashin kunya in ana zaune wajen hira, ga fashi da makami. Duk wa'annan ayyuka sun tabbata ga mutanen Annabi Lut, amma ba wanda ya bi shi saboda kangara su da lalacewar su. Kai yanzu Allah ya baka mutane suna sauraron ka, ka zo tafsiri kowa ya zo ya haɗu suna neman ka gaya musu gaskiya, amma ka ci amanar su. Mutane su zo su taru suna sauraron huɗu ba, ka ci amanar su, ka gaya musu abin da ba daidai ba. Ya za ka yi da haƙƙin su? Ya za ka yi da alhakin su gobe kiyama? Kana gwada musu wani addini ana iya haɗa shi da addinin musulunci. Kuma a samu manyan masu wa'azi a ƙasar nan da suka samu karɓuwa, su masu zo su kama irin wannan hanya. Wace irin cin amana ce wannan? Da ku da Allah, Allah na gani abin da kuke yi. Sannan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam alkhairi ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Saboda kurewar lokaci, a gurguje dai ana tunatar da yan uwa game da asusun neman taimakon faɗaɗa makarantar Sahaba da aka buɗe a shekaran jiya. A jiya dai an samu tara naira 14,240. A jimlace akwai naira 25,260 da aka tara. Wannan asusu yana a buɗe, waɗanda suka saba zagaya su zagaya su karɓi taimako daga hannun yan uwa. Sannan kuma kamar da malam ya magana, ba kuɗi ba kawai, har kayan aiki ana nema, ɓangaren suminti, tsakuwa, yashi, rodi da sauransu. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Duka duka abin da kuma ya sauka kenan a tafsirar Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku da masallacin Sahaba da ke samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da mataimakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.